Wata tafiya ce wadda a tarihin bil'adama ba a taɓa yin wani abin mamaki da zai iya gagarar hankali na ɗan adam ba kamar wannan tafiya. Yana daga cikin manya-manyan mu'ujizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ce a cikin dare ɗaya Allah ya sa a yi tafiya da shi, tafiyar da a lokacin ake yin wata 2 kafin a isa daga masallacin Allah mai alfarma na ɗakin Ka'aba zuwa masallacin Allah na Baitul Maqdis. Aka yi tafiyar aka isa, sannan daga wurin kuma aka tashi zuwa sama, ba a tsaya ba sai da aka wuce sammai guda bakwai aka je har zuwa Sidratul Muntaha. Kuma duk wannan aka gama a cikin dare ɗaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo duniyar mu wannan ƙasar, ya koma wancan masallacin har ya ja annabawa sallar asuba. Wannan duka an yi ne a cikin dare ɗaya. In ba don Allah ne ya faɗa ba a cikin Alƙur'ani, wa man asdaqu min Allahi haditha, inda ba don ana magana akan manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallama, wanda bi abdihi laylan min almasjidil haram, inda ba don wannan ba, ba zai taɓa yiwuwa a hankali a yi irin wannan tafiya da ɗan adam ba. Daga nan inda ya fi kusa da mu a cikin abubuwa na wannan kauni, in za ka kwatanta, ka kwatanta a kimiyyance don ka gane girman al'amarin. Daga nan zuwa wata kaɗai, wanda shine mafi kusa da mu a cikin halittun Allah da ɗan adam har ya iya zuwa, kilomita 384,000 ne, wanda idan za a je shi da jirgin sama, ba irin na aircraft ba, spacecraft wanda ke iya gudun kilomita 380 a cikin awa ɗaya, zai yi gudun kwana 3 ne kafin ya isa inda wata take. Daga wata kuma ba komi ba ne in za ka ƙara yin sama. Daga nan kuma zuwa rana tafiyar kilomita miliyan 150 ne. Rana kuma ba komi ba ce, ɗaya take daga cikin 'yan ƙananan ƙananan taurari da ba su kai komi ba a cikin Milky Way galaxy. Idan ka tashi daga nan ƙasa za ka tafi inda tsakiyar Milky Way galaxy, tsakiyarsa kawai, wanda rana ɗaya ce daga cikin taurari guda biliyan 2 a cikin Milky Way galaxy. Daga nan zuwa tsakiyarsa kaɗai tafiyar 26,000 light years ne. Tafiyar haske, ba tafiyar jirgin sama ba. In zan kwatanta maka haske, in ce maka idan ka kunna tocila in ana duhu, daga nan zuwa ya je bango, za ka iya ƙirga saurin da ya kafin ya isa ya daki bangon? To irin wannan gudun ne za a yi shekara 25 ana yi kafin a isa tsakiyar Milky Way galaxy. Idan kuma Milky Way din za a ratsa shi daga farkonsa zuwa, domin mu muna ɗan wani lungu ne daga nan zuwa tsakiya kawai na faɗa, amma in za a ratsa shi daga farkonsa zuwa ƙarshensa, 100,000 light years ne. Shekara 100,000 za a yi idan aka kunna haske kafin ya isa ƙarshe. To wannan Milky Way galaxy ɗaya ne daga cikin galaxies waɗanda Allah ya halitta, wanda a yanzu an gano sama da biliyan 2. Idan ka harhaɗa su kuma ka tattara su, ka tattara su, ana gani akwai irinsu, irinsu, irinsu da Allah ya yi duniyoyi wanda a cikin kowace akwai nata adadin duniyan wanda suke in billions. Su kuma ka tara su, har ma ana gani yanzu duniyar ma ba ma universe ba ne, yanzu ana gani multiverse ne, duniyoyi ne da ya fi ƙarfin iya ɗan adam abin da zai iya ganewa. Wannan duka a cikin wato abin da ake iya tsinkaya ne a iya tunanin ta yiwu akwai shi. To amma duk wannan universe da kake ji ana faɗan nan, tsakanin nan ne zuwa sama ta ɗaya, don ba abin da ɗan adam zai iya leƙowa da ya wuce iya sama ta ɗaya. To amma manzan Allah sallallahu alaihi aka tashi da shi aka yi wannan tafiya, aka tafi sama ta ɗaya, aka ƙwanƙwasa, aka buɗe, ya haɗu da Annabi Adamu, aka gaisa, aka wuce, aka je sama ta biyu, ya haɗu da annabi Annabi Yahya da Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. Aka wuce ya je sama ta uku, ya haɗu da Annabi Yusuf alaihi salam. Ya wuce daga wurin, haka ya riƙa tafiya har sai da ya je sama ta bakwai, inda ya haɗu da Annabi Ibrahimu alaihi salam. Ya wuce wurin, aka tafi Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa. Aka gama wannan abubuwa, fa auha ila abdihi ma auha. Tattaunawar da za su yi da Ubangiji wanda Allah ya masa wahayi a ciki ya gama, kuma suka tattaro da mala'ika Jibrilu, suka sake saukowa, suka dawo daga inda suka tashi, ya sake ɗaukan dokinsa na Alburak, ya sake dagowa Makka, kuma aka wayi gari tare da shi. Wannan tafiya in ba don Allah ne ya faɗa ba, hankalinka ba zai taɓa iya aunawa ba. Don haka wannan tafiyar ta fi ƙarfin abin da kimiyya za ta iya kwatantawa na gudu. So da iya abin da yanzu kimiyya ta sani shine a ce ana ƙidayar abu da speed of light. Don aka wuce wannan, saboda in ka ce ta haske, ana maka maganan za a yi shekara 100,000 kafin a ratsa Milky Way galaxy. Galaxies ɗin nan kuma ana gani sun kai trillions. Sannan kafin ka je jikin sama ta ɗaya. Waɗansu daga cikin za su iya tsammanin an ce sammai ɗin nan wai waɗannan duniyoyin ne. Waɗannan duniyoyi da kuka sani guda tara, waɗannan dukkansu ƙananan ƙananan duniyoyi ne da suke kewaye da rana, wanda kuma su ba komi ba ne in ka haɗa da duniyoyin da suke tare da manya-manyan taurari, waɗanda su kuma mallahu biha alim, Allah ne kaɗai ya san me ya ajiye a can. Don haka irin wannan doguwar tafiya, kaga ta kai Allah ya ba da labari a kanta. Don haka bayani akan wannan tafiya da yardar Allah yana cikin darasin da za mu ji na musamman, menene darussa na addini da za mu ɗauka a cikin wannan tafiya da Allah ya ɗauki Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ruhinsa da gangan jikinsa aka yi tafiyar kuma aka dawo.